Tashar al'umma a bar alfaharin. Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da liking da share har ma da comment domin ƙarfafa mana gwiwa. 'Yancinki kashi na 9. A hankali Malik ya sauke ƙwayar idanunsa a kan Nasrin da ke kwance a jikinsa, wacce bacci ya soma ƙoƙarin ɗaukar ta, amma son jin labarin haɗuwar iyayenta ya hana ta runtsawa. Shiru Malik ya yi yana dubanta tare da ya ci gaba ba. Ya ɗauki sama da minti 10 a zaune, kawai yana kallon Nasrin cike da tausayawa yarinyar. Tana buƙatar kulawa ta kowane ɓangare, amma ta rasa. Shirin da Nasrin ta ji yayi yawa ne ya sa ta buɗe idanunta da ke runtse. Ta kira sunansa, "Uncle Malik, Uncle Malik, continue now. Ka ci gaba, ina son jin komai domin kai kaɗai ne za ka iya ɓata lokacinka ka gaya mu." Nasrin ya kira sunanta a sanyaye. "Na'am uncle." Ƙwaƙwalwarki ba za ta iya ɗaukar sauran labarin ba. "Zan iya uncle. I'm getting 10 years now. Babu abin da za ka faɗa da ba zan fahimta ba. Ina jin tausayin dad ɗina da yawa. Ina son na san wani abu a kansa." Ta ƙarasa magana tana mai da kanta bisa cinyarsa. Nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Daga ɓangaren Fuad da Mi'ad babu wanda ban san halin da yake ciki ba. A kodayaushe muna tare da Fuad, haka Mi'ad. Inda ta sanya ƙafa ina biye da ita. Sai dai a iya nan zan tsaya." Ya ɗauke kanta a kan cinyarsa ya maida kan ƙaramin kushin inda ke jingine da kujerar. Sannan ya miƙe tsaye yana duban agogon bangon falon, ƙarfe 9 ta wuce da wasu 'yan mintunoni. Wayarsa ya ciro daga gaban aljihun gaban rigarsa yana ƙoƙarin neman layin Fuad, sai gashi ya fito. "Yauwa, zo ka ji da wannan 'yar rigimar taka. Ta matsa lallai sai ta ji haɗuwarku da Mi'ad. Ni dai na yi ƙoƙarin sanar da ita ɗan daga cikin haɗuwarku. Sauran kuwa na barta da Bagudu ta ƙarasa mata." Ya ƙarasa faɗar haka yana murmushi. Murmushi Fuad ya yi shi ma, sannan ya ƙaraso inda take kwance kamar ruwa. Ya kamo ta ya zaunar da ita tare da yi mata makari da filo ta bayanta. "Kin ji abin da Uncle Malik ya ce ko?" Ni na ji, amma babu ruwana da shi tunda ya ƙi ci gaba da bani labari." Ta ƙarasa maganar muryarta a shagwaɓe kamar za ta yi kuka. Kissing ɗin goshinta ya yi, Don't cry my baby. Rabu da shi kin ji baby na, ni da kaina ma sai na baki. Ai za ki fi son nawa ko?" Ta gyaɗa masa kai kawai ba tare da ta ce komai ba. Fuad ya fuskanci Malik, "Ya na ga kana ƙoƙarin tafiya ba tare da ka ci komai ba? Gabanin da cin abincin nan. Yanzu ina ci, idan na je gida sai na yi bayani ɗaya bayan ɗaya. An dinga yi min questions kenan. Gara kawai idan na koma gida na ci gaba ɗaya. Ok, mu je na taka maka. Baby na, ina zuwa, just give me 2 minutes." Har waje Fuad ya rako Malik suna sake tattaunawa akan sha'anin rayuwa da haƙuri da rayuwar ita karan kanta. Ko da Fuad ya koma falon bai iske Nasrin ba, don haka kai tsaye ya nufi ɗakinta inda ya iske ta kwance cikin blanket ɗinta. Ya yaye blanket ɗin tare da ɗaura hannunsa a kanta. "My baby, kin sha maganinki?" "Yes daddy." "Ok, ki yi bacci abinki, Allah ya baki lafiya mai ɗorewa." "Amin babana. Shi yasa nake son ka sosai. I love you more." Ya ci gaba da zama yana dubanta, tana matuƙar bashi tausayi. Yana jin kamar ya ajiye komai ya bata kulawar da ta dace. Ita kaɗai gare sa kamar yadda ya kasance a gurin iyayensa. A zahirin gaskiya baya son ya rasa ta, duk da kasancewarta mai ƙarancin lafiya yana son ta haka. Tsawon lokaci yana zaune yana tunani har sanda bacci ya ɗauke ta. Sannan ya yunƙura ya tashi ya nufi ɗakinsa ya kwanta lamo a kan gado. Yana tunani ya saƙa wancan ya kwance wancan. Rantsa idanunsa ya yi sosai yana kiran sunan Allah. A hankali ya buɗe idanunsa wanda suka kaɗa suka yi jawur saboda tuno abin da yake masa ciwo cikin rayuwarsa. A fili ya ce, "Na yi da na sanin aurenki da na san haka zai zamo min a rayuwata da ban yi kuskuren aurenki ba." Hawaye ne ya ji suna sauka masa akan kuncinsa. Cikin sauri ya share su, lokacin ne wayarsa ta ɗauki kara. Ya kai hannunsa ya ɗauka akan bedside yana mannawa akan kunnensa ba tare da ya duba ba. Sautin muryar ta ji ta doki dodon kunnen shi. Ya yi shiru tare da janyo fulo ya manna a ƙirjinsa ya rungume ta tsam, ya rungume tsam saboda ɗanɗanon daɗin muryar. "Hello, hello Fuad, kana ji na?" Ta sake maimaitawa a karo na biyu. "Mhm, ya aka yi kira a daidai wannan lokacin? Ko kin manta ina da iyali ne?" "I'm sorry for disturbing you, but ina son ka saurare ni Fuad, ka ji abin da zan." Saurin katse ta yayi ta hanyar cewa, "Sauraron me zan yi miki? Kar ki maida ni wani shashasha mana. Ta yaya kike ƙoƙarin manta dangantakarki da Mi'ad? Kar ki manta har yanzu Mi'ad matsayin matata take. Dan me kike ƙoƙarin sanyo damuwa a cikin wacce nake ciki?"
Fu'ad, ka saurare ni mana. Haba Fu'ad, ya dace a ce na samu karɓuwa a wajenka. A daidai wannan lokacin na ɗauki sama da shekaru 10 ina dakon soyayyarka. Ina dakon soyayyarka ba tare da na fayyace maka ba. Wannan dama ta ce, dama ce ta zo mana. Ka bari mu dama mana don Allah. Kar ka ƙi amsar soyayyata saboda ɗan adam daraja gare sa. Idan ka amince za ka aure ni, zan ajiye komai har aikina domin na baka farin cikin da ka rasa. Dakata, dakata malama, enough is enough. Don't talk any rubbish. Kin san yadda zaki bani farin ciki? Why not ki fahimtar da Mi'ad ta bi abin da nake so domin a zauna lafiya? Ni dai ka ajiye maganar wata Mi'ad kawai ka amince da a ok, ba za ki iya bata wannan shawarar ba, amma za ki iya shigowa gidanta a matsayin kishiyarta ko? Ka fahimce ni Fu'ad. Babu wata fahimtar ki da zan yi. Idan ma aure nake da buƙata, ba ke zan aura ba, ba ke ya dace na aura ba. Ina da ido, na san inda mata suke, okay? Don haka ki shafa min lafiya, if not zan gaya wa Mi'ad da kaina ta san yadda za ta yi da ke. Ya katse kiran yana fitar da numfashi sama-sama. Me yasa kai haka? Zuciyarsa ta kissama mishi haka. Me yasa baka amshi tayin soyayyar ta ba? Take ya ba wa zuciyarsa amsa da bazan ƙara wannan kuskuren ba, bazan sake kuskuren auren 'ya'yan masu arziki ba. A ranar Fu'ad bai yi isasshen bacci ba. Juyi kawai yake, ga tunanin ciwon Nasrin, ga kewar iyayensa da ke addabarsa, uwa uba matsalar Mi'ad da sabuwar matsalar da ke shirin kunno kai. Har ƙarfe 1 ta buga Fu'ad bai san yadda zai yi da al'amuran da ke ƙoƙarin kutsowa rayuwarsa ba. A hankali tunanin duwarsa da Mi'ad ya dinga zuwa masa daki-daki har zuwa lokacin da Sajida ta bar gidansu. Mi'ad a gigice zuwa gidansu domin ta ga lafiyar mahaifinta. Ko da Sajida ta koma gida, hankalinta ya matuƙar tashi saboda ganin raunin harbin da yawa mahaifinta. Kuka take sosai tana furta "Sannu Daddy", shi kuma yana rarrashinta, da ƙyar dai ya samu ta yi shiru. Ita kuwa Mi'ad bayan ta gama kimtsa kanta tattare da tunanin sabon fuskar da ta tsaya mata a rai, ta nufo hanyar falo tana ƙwallawa mai aikin su kira. "Ummi, Ummi!" Har ta ƙaraso falo, shiru babu kowa, hatta Misna da Suhailat ba su gurin. Nan ranta ya soma ɓaci, ta shiga kai kawo, ta sake dawowa cikin falon tare da matsanancin damuwa. Ta samu guri ta zauna tare da ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya tana girgizawa tare da ciza yatsanta. Ummi da ke ɗakin Suhailat tana mata guga ta yi saurin ajiye ayon, fito da gudu tana haki. Cikin rawan murya ta ce, "Anti, gani." Mi'ad ta ɗauke kanta cikin isa ta ce, "Ummi, ina son tambayar ki." Ummi ta ɗago kanta da sauri cikin tsoro, jikinta na rawa ta ce, "Ki duk irin tambayar da kike so." Mi'ad ta sake ɗaura fuska sosai kana ta ce, "Wai shin nan gidan ubanki ne ko kuwa da gadonki a cikin wannan gidan?" Da sauri Ummi ta sake ɗago fuskarta ta kalli Mi'ad lokaci guda kuma ta yi saurin ɗaukewa don wani irin kallo da Mi'ad ta watsa mata. Sannan cikin rawan murya ta ce, "Babu ko ɗaya, sai dai kawai cin arzikin da nake yi a cikinsa." "Oke, ashe kin san cin arziki kike yi, amma kike neman ki fi 'ya'yan gida sakewa kuma fi su iko ko?" Ita dai Ummi ta yi shiru kawai tana kallon ƙasa, don dama haka halin Mi'ad ɗin yake. Duk wanda yake ƙasanta sai ya yi haƙuri, in kuwa ba haka ba zai rasa aikinsa a cikin ƙanƙanin lokaci. Mi'ad ta girgiza ƙafarta cikin isa da iko. "Daga yau sanda na sake kiranki kika yi banza da ni, wallahi kin ji na rantse in har baki rasa aikinki ba za ki haɗu da fushina. Jahila kawai, dabba mummuna." A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.